Wannan bidiyon zai gyara maka bidiyonka na TikTok. In dai kana ɗora bidiyo akan TikTok, idan kuma kana so ka gyara su, to wannan bidiyon zai gyara maka su. Ta hanyar menene? Ta hanyar thumbnail da ake saka, ko kuma in ce selecting na cover da ake yi a bidiyo. In dai kana so nuna maka, to kai tsaye kai subscribe, kai following na wannan page, kuma sannan kai subscribe na YouTube channel din mu idan har ka samu dama. Akalla na san kana ganin irin wa'innan account din da dama suna saka irin wannan title. Idan kai ga cikin bidiyon za ka saka irin wannan title din mai kama da na TikTok. Kana ganin wannan title din, dama ka san wannan title ne na TikTok. To a wannan bidiyon zan nuna muku yadda suke saka irin wannan title din. Kai tsaye idan sun gama uploading na bidiyon su, kafin su yi posting ɗinsa, to kai tsaye za su je wajen da na selecting na cover. Da zarar sun yi selecting na cover, to za su je wajen da za su yi iya saka wannan title din akan wannan selecting na cover din da suka yi. Kai tsaye da bidiyon ka da suka yi selection, idan kai selection na cover nan haka, to akwai waje da baka dama ka dora text din nan. Idan ka dora text din, sai ka masa design na baki da dai sauran irin design da zaka yi masa. Zaka iya ɗaukar sama kai tsaye automatic kai ka dora masa, ka rubuta masa rubutun da yake so ka rubuta masa a wajen kai tsaye ta wannan hanyar. Da zarar kai save, kai posting, kai tsaye za ga bidiyon ka thumbnail ɗinsa ya zauna akan yanda yake haka. Idan har mutum ya shiga page ka yana dubawa yana dubawa, to zai ga ganin irin wannan. Duk sanda mutum ya ga page ka irin wannan, ya tabbata cewa kai professional ne, kana bidiyon ka professional, inda ya kasance kana wasu wannan title. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, kai following ɗin mu. Idan kuma bidiyon ya burge ka, kai liking ɗinsa. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.